أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna nan dai a maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fatan kasancewanku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Kamun fara wannan shiri, za mu yi amfani da wannan dama mu jajanta ma ɗaukacin 'yan uwanmu al'umman musulmi da musibar ambaliyar ruwa ta sama, musamman waɗanda suka rasa rayukansu. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama da gafara. Waɗanda suka yi hasaran dukiyoyi, muna roƙon Allah da rahamarsa ya yi musu mafita ta alkhairi. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
Barka ka da malam.
Gafarta malam, a dai shi wannan maudu'i namu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Uhudu. Muna fatan su malam za su tsora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم. والسلام عليكم. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Uhudu, wanda za mu iya cewa a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da la'aƙalla yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma muhallin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓa gurin aji rundunar al'umman musulmi. Wanda mun yi ishara da nuni da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓi muhalli ne da zai ba shi damar a kiyaye duk wani abu da ake zato da tsammani da zai gangaro daga mushrikan Makka, ta yadda zai zama ƙwallon ƙwal hanyar da ta rage wacce za a iya cewa mushrikan Makka za su iya mamayar al'umman musulmi ita ce ta ɓangaren dutse. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓi sahabbai masu harbi da kibau ya aje su akan wannan dutse ɗin, ta yadda zai zama cewa da wannan mataki ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauka zai zama cewa ya rufe duk wata hanya da zai zama cewa mushrikai za su iya kawo ma al'umman musulmi hari. Wannan dutsen, kamar yadda muka yi ishara, su malamai sukan kira shi da Jabalu Ainain, wanda har akan kira ranar yaƙin Uhud ɗin da ranar shi Ainain ɗin, kinaya ga wannan dutse ɗin. Ruwayoyi a dunkule sun zo mabambanta a kowace makaranta masu akka da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya ma sahabban da suke akan wannan dutse ɗin cewa duk abin da ya auku kada su bar dutse ɗin. Sawa'un al'umman musulmi sun yi nasara, ta yadda wasu ruwayoyin suna cewa ma'aiki yana cewa ko da kun gan mu muna kora su zuwa garin Makka, mu kama hanya zuwa garin Makka, kada ku sauko akan wannan dutse ɗin. Haka bil'aks, ko da su suka yi nasara a kanmu, ta yadda kun gan mu suna kora mu zuwa garin Madina, to kar ku sauko akan wannan dutse ɗin. Wannan wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya kai makura Da ce musu duk yanda al'amari ya kasance su tsaya akan dutse ɗin.
su tsaya a wannan dutse ɗin.
Wannan zai ba da damar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi duk wata hanyar da yake tsammani da za a kawo hari zai zama cewa ya rufe wannan hanyar, kamar yadda malamai suka suranta gurin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓa, ba wata hanya da za a iya mamayar al'umman musulmi in ba ta wannan ɓangaren dutsen ba. Da yadda za ka ce baya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da tabbaci, ɗayan ɓangaren yana da tabbacin ba za a kawo ba, ɗayan ɓangaren maƙiyan yake fuskanta, ina ya rage ta wannan hanyar dutsen Ainai.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya ɗaukar mishi mataki na ɗora al'ummar musulmai sahabbai a kai da kuma ba su umarnin cewa duk yanda al'amari ya kasance to kada su sauko.
Kar su sauko.
Wani abin da yake da alaƙa da wannan zai zama cewa daidai da tsari na gudanarwa da kuma tsari na yaƙi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zama ta kowane janibi ya rufe hanyar da za a iya kawo mishi hari. Wannan daga nan zai zama cewa abin da zai biyo baya bila fasila ba tare da mutum da an ce muhimman abubuwa shine ya yaƙi ɗin Uhud ɗin ya fara.
Na'am. Ya kasance.
Malamai suke cewa maƙiya Abu Amir shine tare da wani gungun mutane 50 su ne waɗanda suka fara harba kibau zuwa ga al'umman musulmi. Bayan ya yi ƙoƙarin cewa ya za a yi ya zama ya iya gamsar da 'yan uwan shi Ausu a kan ya samu nasara a kansu, ƙarshe in ya zama ya kasa samun nasara ta hanyar magana da sauransu, sai ya zama abin da ya rage kawai ya zama sun fara harba ma al'umman musulmi kibau.
Na'am.
Wannan ya sa sauran al'umman musulmi su ma suka ga suna da buƙatar menene sarama. Wannan kuma wani abu ne da wanda ya bibiyi sira ɗin magabata, musamman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi ƙoƙari da duk abin da ya mallaka. Na farko, in yaƙi zai iya hannuwa ya hana aukuwar shi.
Na'am.
Na biyu, in yaƙin ba zai iya hannuwa ba, to ya zama cewa al'umman musulmi ba za a tuhume su da su suka fara yaƙi ba. Ta yanda zai zama cewa yanzu fara musu aka yi, ta yanda su kariyar kai suke yi. Sai ya zama cewa Abu Amir da wannan gungun 50 ɗin wanda yake asali ba Madine ne, amma ya koma tare da ya tafi zuwa ya haɗe da mushrikan Makka, sai ya zama su ne suka fara halbin al'umman musulmi da kibau.
Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a dole al'umman musulmi su kare kansu.
Kare kansu.
Daga nan Abu Sufyan sai ya zama cewa ya ƙarfafa waɗanda suke ɗauke da tutoci na mushrikan akan su fita fagen daga na yaƙi.
Na'am.
Kamar ya harraka su, ya motsar da su, ya ƙarfafa su akan fita. Mata suka shiga dake-daken gangunma da waƙoƙi na zaburantar da su da ƙarfafa su cewa kar su samu rauni da ɗaukar fansa ila akiral ƙa'ima.
Na'am. Na'am.
Wannan daga nan sai ya zama cewa wanda yake ɗauke da tuta ɗin na farko akan kira shi da Ɗalha ibn Abi Ɗalha, sai ya zama cewa ya fito neman mubaraza kamar yadda muka ambata kuma masu kallon mu suka sani. A ɗabi'ar yaƙi a wancan lokacin mutum ɗaya yakan fito ya kira ɗaya daga cikin ɗayan ɓangaren, shi ma ya fito, haka haka ya danganta da adadin da wani lokaci yake zama an yi mubaraza ɗin.
Na'am.
Saboda haka Talha ibn Abi Talha ya zama cewa ya kira mubaraza, yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kana riya cewa idan kuka yi takubbanku suka yi galaba a kanmu, to mun yi mummunan ƙarshe.
Sallallahu alaihi wa alihi.
In kuma takubban Mu suka yi galaba a kanku, kun yi kyakkyawan ƙarshe.
Na'am.
Ba wani a cikinku da yake so ya yi kyakkyawan ƙarshe. Mu sauƙaƙa mishi, mu tura shi zuwa gidan aljanna, ya je can ya tarar da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa tanadi.
Aljanna.
Wannan ta hanyar menene? Izgilanci.
Na'am.
Daga wannan lokacin Imam Ali alaihi salam sai ya fito. Imam Ali alaihi salam da ya fito yana ƙoƙari ya bashi amsar cewa da haga yanzu ya yi izgili, wanda kuma a bisa ɗabi'a irin waɗannan zantuka ɗin a lokacin mubaraza suna da nasu tasiri da rawa da suke takawa a zukatan wanda aka wajaha ma magana ɗin.
Da suke samowa.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam ta hanyar waƙa da baitoci ya yi ƙoƙari ya ba shi amsa. Daga cikin abin da Imam Ali alaihi salam yake ce mishi, faqad atakal asadu sa'ul bisarimin laysa bihi fululun yansuruhu alqahiru war rasulu. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan abin da ka nema na a fito a tarbe ka, to zaki mai ƙarfin gaske, zaki mai ƙarfin gaske ya fito maka da takobi, takobin da baya da mai kaifi ne, ba dallashashen takobi ba ne. Takobin shi ba wani guri da yake dallashe ta yanda in yayi sara ba zai kai ya zuwa ga natija ba.
Na'am.
Sannan yana da tabbacin akwai taimako daga jiha biyu. Yansuruhul qahiru, akwai Allah wanda yake alqahiru ne, ba a galaba a kan shi, yana da tabbacin zai taimaka mishi. War rasulu kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai taimaka mishi.
Na'am.
Wannan daidai nan gurin taimakon jiha biyu Imam Ali alaihi salam yake da tabbacin su. Akwai alqahiru wanda shine asalin mataimaki, akwai ar-rasulu wanda taimakon shi ƙarƙashin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala yake. So Imam Ali alaihi salam yana cewa ina da yaƙinin Allah zai taimaka min albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai Talha yake ce ma shi, man anta ya gulam, kai wane ne? Sai Imam Ali alaihi salam yake ce mai, ni ne Ali ibn Abi Talib. Sai yake cewa na sani ba wani da zai fito irin wannan gurin face ya kira shi da Qudaimu. Wannan malamai suna cewa asalin a rinka kiran Imam Ali alaihi salam da wannan sunan yana da alaka da kissa da suka kawo cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a garin Makka in zai fita akan tara yara ya zama suna yi mai izgili da jifa haka.
Na'am.
Wanda kaga in aka sa yara suka yi a matsayin shi na babba ba zai kula ma yara ba, amma ya kula za a ce ai yara ne.
Na'am.
So wannan yasa Imam Ali alaihi salam yana yaro yake ce ma ma'aiki in zai fita ya fita tare da shi, ta yadda in yaran suka yi yarinta Imam Ali alaihi salam shi ma a matsayin shi na yaro zai ɗauki matakin da ya dace da su. Wannan yasa ko da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai fita ya fita da Imam Ali. Saboda haka duk yaron da ya jefa Imam Ali alaihi salam zai ɗauki mataki a kan shi.
Na'am.
Wasu daidai da ruwayoyin in ta kama hadda cizo, kawai sai dai yaro ya je gidansu lafiya Ali ya cije ni. Wannan yasa sai suka ba shi suna da Qudaimu.
Na'am.
A dunkule malamai suke cewa wannan suna yana da alaka da wannan kisar. So a bisa ɗabi'a ya sani cewa in ya zo a nan gurin ya yi irin wannan zantikan, to ba wanda yake tsammanin zai karɓa ma wannan zancen nashi in ba Imam Ali alaihi salam ba.
Na'am.
A ƙarshe suka kara da Imam Ali alaihi salam. Imam Ali alaihi salam ya yi mishi sara, saran da ba zai yi ya tashi ba.
Na'am.
A nan gurin sai ya nemi alfarma gurin Imam Ali alaihi salam da cewa kar ya kashe shi. A nan ne malamai suka kai ruwa rana cewa me ya nema a gurin shi. Wasu malaman su ce ya haɗa shi da zumunta da mutuntaka da cewa kar ya kashe shi. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam sai ya ɗauke takobin shi a kai, kawai ya juya ya tafi ya ƙyale shi bayan ya yi mishi wannan tsarin da ya mishi.
Na'am.
Wasu malamai suke cewa la ba iya mutuntaka ya nema a kan shi ba, Ya cire kayan shi ne, wanda Imam Ali alaihi salam kuma muruwar shi tana hukunta cewa lokacin da mutum ya cire kayan shi baya saran shi. Sai Imam Ali alaihi salam ya kau da kai. Wanda nan gaba za mu yi ishara menene a makaranta Ahlul Baita alaihi salam daidai da ta hakiki da bincike yake karɓaɓɓe.
Na'am.
Almuhimmi yanzu na faɗa yadda aka suka ruwaita ne, wanda nan gaba zan yi ta'alikin da malamai suka yi akai.
Na'am.
Bayan Imam Ali alaihi salam ya juya ya tafi, sai sauran al'ummar musulmi suke ce mishi, me yasa baka buge shi ba? Yake cewa ai ban da buƙatar in ƙara mishi wani duka. Na farko ya nemi alfarma a gurina, muruwa da mutuntaka tana hukunta cewa in ƙyale shi. Na biyu, saran da na yi mishi ba zai tashi ba, so in ƙaratar da shi ko kai in ƙaratar da shi, ƙarshe wannan saran da na yi mishi bayan da za a iya tashi.
Na'am.
Wannan sai ya zama cewa wannan maɗaukin tuta na farko sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi.
Na'am.
Daga nan Abu Sa'id ibn Abi Talha sai ya zama shi kuma ya karɓi menene wannan tuta ɗin. Shi ma da ya zama ya ɗauki tuta, Imam Ali alaihi salam ya zama cewa sun yi mubaraza ɗin, Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi.
Na'am.
Musafi'u shi ma Ibn Abi Talha ya karɓi tuta ɗin, tunda da Imam Ali ya kashe mai ɗaukar tutar farko, a bisa ɗabi'a tutarsa zai zama ta faɗi ƙasa. So dole akwai buƙatar wani daidai da ka'idar wancan lokacin wani ya zo ya sake ɗaukar tuta ɗin.
Na'am.
Na biyu da ya ɗauka, shi ma Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Na uku ya zo ya ɗauka, Musafi'u, shi ma Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Uthman ibn Abi Talha shi ma ya zo, Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Haris ibn Abi Talha ya zo, shi ma Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Abu Uzair ibn Usman ya zo, shi ma Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Abdullahi ibn Abi Jamila ya zo, Imam Ali alaihi salam ya kawar da shi. Haka ɗaya bayan ɗaya, sukan ce maɗauka tuta ɗin su 11 ne. Imam Ali alaihi salam ɗaya bayan ɗaya ga baki ɗayansu ya zama cewa ya kawar da su, wanda a ƙarshe tutar ta faɗi ƙasa, ƙarshe mace ce ta zo ta ɗauki wannan tuta ɗin. Wani abin da yake da alaƙa da wannan, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa bayan Imam Ali alaihi salam ya kawar da waɗannan ma'abuta tuta ɗin, sai ya zama cewa a bisa ɗabi'a dole ya zama yana da tasiri a gurin mushrikan Makka.
Na'am.
Sai ya zama ya janyo ma mushrikan Makka rauni. Sannan wannan ƙabila ɗin ta Makhzum, waɗannan Makhazumawa ɗin, bari in ce Makhazumawa, sai ya zama cewa a ƙimarsu da darajarsu zai zama cewa ta zube, tunda tashin farko Imam Ali alaihi salam zai zama mutum ɗaya ɗaya a cikinsu har zuwa 11, kuma maɗauka tuta wanda ba kowa ake ba tuta ba.
Ta zube.
Wannan yasa zaka ga wani lokaci malamai sun kai ruwa ranar wannan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ya ba tuta, wanda mun faɗa tuta ta asali ta al'umman musulmi tana hannun Imam Ali alaihi salam, wanda abin da muka yi imani da shi ma muna cewa wani kila kar ya yi rafadi bala, yana da cikakken yanci bincike bincike abin da dalilai suka kai shi waɗanda suke hannun shi ya imani da su.
Na'am.
Almuhimmu kashe waɗannan marika tuta ɗin dole zai zama cewa ya girgiza mushrikan Makka.
Na'am.
Ƙari akan wannan, waɗannan al'umman musulmi ɗin sahabbai da suke akan dutse masu abin nan, su ma sun taka rawa sosan gasken gaske daidai da yadda ruwayoyi suka kawo gurin ruwan kibau ɗin da suke halba ma mahaya ɗin su mushrikai ɗin. Wannan yasa a bisa ɗabi'a zai zama cewa da kashe waɗannan maɗauka tutan 11 da Imam Ali alaihi salam ya yi, da wannan ruwan kibau ɗin da al'umman musulmi suka yi, dole zai zama cewa ya raunata mushrikan Makka.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da tasirin waɗanda suke akan dutse ɗin, ba iya banda kariya da suke ba al'umman musulmi a gurin cin nasarar farko, suna da rawa da suka taka.
Na'am.
Wannan yasa sai ya zama cewa dole ya zama sai a sahu na yaƙi ɗin mushrikan Makka sai ya hargitse. Kafin mu tafi can, abin da yake da alaƙa da abin da suka kira da kafshil katiba, a ragon wannan katiba ɗin ba. Imam Ali alaihi salam, abin da malamai suke cewa me yasa ya ƙyale shi? Suke cewa tashin farko ba iya kawai da zumunta ya haɗa shi ba, ya haɗa shi ne da Allah da zumunci.
Na'am.
Wanda tun da ya nemi cewa dan Allah da gaske bai yi imani ba, amma ɗabi'a ce ta wanda yake ganin kanshi cikin haɗari. Ya san babban abin da zai nema a gurin Imam Ali alaihi salam ya ci alfarma shine ya haɗa shi da Allah.
Na'am.
Cewa ya nemi alfarma cewa da Allah da zumunci, Imam Ali alaihi salam ya ƙyale shi. Wani abu na farko. Abu na biyu, suka ce da gaske kuma ya cire kayan shi. Ƙari akan cewa a daidai wancan lokaci ɗin mutum ya nuna kawai cewa shi ba namiji ba ne na farko. Banda zaman shi ba namiji ba a addinance, Imam Ali alaihi salam da gaske in ya ga dama zai iya rufe idanun shi kamar yadda wasu suke faɗa. In ya ga dama zai iya yi ma Amr ibn al-Asi haka fa. Zai iya rufe idanun shi, amma yana cirewa kawai Imam Ali alaihi salam kawai ya kau da kanshi. Ƙari akan wannan shine abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa. Da ya riga ya mishi saran da ba zai tashi ba, so bai da buƙatar ya ƙarar da shi. Wannan yana cikin abin da Iskafi ba mu'tazile yake yaban Imam Ali alaihi salam da shi. Ya ce mu bi tarihi mu gani, akwai waɗanda in suka yi irin wannan kisan tsayawa suke yi kwasan ganima, su ce bari su kwashe kayan wanda suka kashe da kayan garkuwar shi da kayan yaƙin shi. Saɓanin Imam Ali alaihi salam, kawai shi yana kawar da shi, ba ruwan shi da wannan ganimar da me yake sanye da shi, me ya takobin shi ila akiril qa'ima, la baya buƙatar komai. Wanda kuma zaka ga in ka bibiya tarihi har da wani ba'alin sahabbai in suka kawar suna tsaya kwasar ganima, amma Imam Ali alaihi salam da ya mishi ma wannan tsarin ya san cewa ba zai tsira ba, so bai buƙatar kuma ya sake yi mishi wani tsara, kawai sai ya zama cewa ya ƙyale shi, musamman da ya zama da ya haɗa shi da Allah kuma ya nuna cewa shi ba namiji ba ne, ya cire kayan shi.
Na'am. Na'am.
Wani abin da yake da alaka da wannan abu na biyu da malaman nan suka yi ta zantuka, wani lokaci suna so, musamman in mutum ya bibiyi zantukan wani ba'alin malamai a makarantar 'yan uwan ahli sunna, suna ishara da nuni kamar ba Imam Ali kawai ne ya kashe waɗannan madauka tuta ba, wanda wani ba'alin malaman sunnan shi ma yana ishara da nuni da cewa la, Imam Ali alaihi salam ne kawai ya kashe waɗannan madauka tuta. Ta yadda zaka ce a duniyar sunna akwai zance biyu a dunkule. Wani gungun malamai yana cewa Imam Ali ya kashe waɗannan madauka tutan gabaki ɗaya, wani gungun yana cewa kalla, akwai waɗanda ya zama cewa suka kashe wani ba'ali na maɗauka tuta ɗin.
Tuta.
Wani lokaci kuma wasu za ka ga menene sun kau da kai daga waye kashe maɗauka tuta ɗin.
Tuta ɗin.
Almuhimmu a makaranta Ahlul Baita alaihi salam, kamar yadda na faɗa, Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa bayan Imam Ali ya kawar da waɗannan madauka tuta ɗin, wanda yake nuna a makarantar mu cewa Imam Ali alaihi salam shi ya kawar da waɗannan maɗauka tuta ɗin guda 11.
Ya kashe su.
Wanda insha Allah muna da rai da lafiya nan gaba zan yi ishara da abin da malaman sunna suka faɗa a kai.
Na'am. Na'am.
Illa wannan baya nuna cewa wai sauran al'umman musulmi ba su kashe kowa ba, la, ba haka ake cewa ba. Waɗannan maɗauka tuta ɗin Imam Ali alaihi salam ya kawar da su. Bayan nan kuma menene ya auku daga nan? Kaga bayan al'amurra mushrikai hargitsewa suka yi. Wannan hargitsewar da suka yi, dole al'umman musulmi kaga su kuma za su shigo cikinsu.
Na'am.
Shigowa cikinsu ko ba zai yiwu a ce da shigowarsu wai ba su kashe kowa ba. Illa kawai akwai abin da insafi za ka iya cewa wani lokaci malaman ba sa so su isar da shi. Wannan yana nuna suwa suka taka rawa tubalin ƙashin bayan cin nasarar farko.
Imam Ali alaihi salam da na maharba waɗanda suke kan dutse.
Imam Ali alaihi salam da maharba waɗanda suke akan Jabalul Ainai. So wannan shine wasu malaman suke so su ɓoye su kawar da shi.
Na'am.
Wanda waƙi'iyya ce, alhaqqu wal insafu, dalilai suna tabbatar da shi. Almuhimmu Imam Ali alaihi salam da waɗannan nakan maharba su ne tashin farko da suka fara hargitsa ma mushrikan Makka lissafi.
Maharba.
Wannan kuma yasa mushrikan ya zama cewa jikinsu yayi sanyi.
Lissafinsu. Na'am.
Saboda haka wannan yana aukuwa, wannan yana da buƙatar cewa al'umman musulmi saura ya zama cewa sun shigo. Wannan yasa suke cewa daga nan mutane su yaƙi ya kacame mai tsanani.
Na'am.
Wanda su ma malaman suke cewa su wane ne bayan yaƙin ya kacame suka abin nan ba da gudunmuwa sosai a gurin yaƙi ɗin.
Yaƙin.
Akwai shugaba Hamza alaihi salam, akwai Imam Ali alaihi salam, akwai Abu Dujana a ciki.
Daga nan ya zama cewa daidai wannan nasara ta haƙƙaƙa ga al'ummar musulmi, kuma rashin nasara ya haƙƙaƙa ga Qurayshawan Makka. Da yawa daga cikin sahabbai da suka halarci wannan yaƙi ɗin sun faɗa suna ganin Hindu da matan da aka zo da su a hali na menene, na rashin cin nasara, a hali na an yi galaba a kansu, ta yanda ba wani abu da za su iya yi. Amma tare da haka al'umman musulmi ba su kama mace ko ɗaya a cikinsu a matsayin bayi ba.
Na'am.
Wanda daidai wannan nasarar farko da aka ci, al'ummar musulmi za su iya kama mata a matsayin menene?
Bayi.
Bayan yaƙi. Amma ba wanda ya shiga maganar kama wata boyar yaƙi ila akiral ƙa'ima, tare da cewa fursa tana ba da damar za su iya kama, amma ba wanda ya maganar kama bayan yaƙi. Kawai me ya dama cewa yana gaban al'ummar musulmi ɗin shine in suka kwasar ganimar yaƙi, waɗanda suka tafi zuwa kwasar ganimar yaƙi.
Na'am.
Kafin mu tafi maganar kwasar ganimar yaƙi, bayan kashe maɗauka tuta, yaƙin ya kace me a wannan lokacin ne shugaba Hamza alaihi salam ya zama cewa ya yi shahada.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni a baya cewa Wahashi, Hindu ta bashi, ta yi mishi alkawari da bashi aiki ɗin ya kashe mata ɗayan mutum uku. Ko dai ya kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ya kashe Imam Ali alaihi salam, ko ya kashe shugaba Hamza alaihi salam.
Na'am.
Ta yanda tana ganin cewa ma damar ba a kashe ɗaya daga cikin waɗannan ba, to ba a ɗauki fansar abin da ya auku a Badar ba.
Abin da ya faru a Badar ba. Ga 'yan uwanta.
Saboda haka ɗaya daga cikinsu ne in an kashe, to wannan ne zai zama cewa an ɗauki fansar kashe 'yan uwanta da aka yi a Badar.
A Badar.
Wahashi yake ce mata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wahala ya iya kaiwa gare shi. So a lissafin waɗanda take so a ɗauki fansa a kai, ta cire ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya gaya mata kisan shi da akan Imam Ali alaihi salam baya da sauƙi, saboda salon yaƙin Imam Ali alaihi salam salon yaƙi ne na farko dai ba zai iya tarar Imam Ali alaihi salam gaba da gaba ba. Sannan Imam Ali alaihi salam yana da salon yaƙin da mamaye shi shi ma baya da sauƙi. Yake ce mata shugaba Hamza alaihi salam shi ma ba zai iya tarban shi gaba da gaba ba.
Na'am.
Amma a kan shi zai iya gwada sa'a ɗin ya mamaye shi ta baya.
Ta baya. Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai su malam su ɗora masu kallon mu inda suka tsaya.
To insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a shi wannan yaƙi. Da muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har ya zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su iya ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, muna ƙoƙari ne a dunkule mu yi ishara ya zuwa ga shahadar shugaba Hamza alaihi salam, wanda yana da wahala mutum ya magana yaƙin Uhudu bai yi maganar shahadar shugaba Hamza alaihi salam ba.
Na'am.
Wanda mun faɗa wannan ya auku ne bayan yaƙi ɗin ya tsananta, bayan kashe waɗannan maɗauka tuta ɗin.
Na'am.
Dama Wahashi yana da aiki da aka bashi, aikin cewa ko dai ma'aiki ko Imam Ali alaihi salam ko shugaba Hamza alaihi salam, wanda ya faɗa kaɗan ba zai iya kaiwa ga ma'aiki ba, wanda yake nuna ya sauke kwangilar da aka bashi ta kisan ma'aiki ba zai iya ba.
Na'am. Na'am. Na'am so. Gafarta malam, rashin kaiwa shiga ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam tana da wani dalili ko illa da suka ambata aka?
Ai shi dole ya zama shi Wahashi ba yana so ya waɗanda aka bashi aiki Na ana so ya kashe ko ɗaya daga cikinsu ba zai iya fuskanta ba.
Mm.
Saboda haka ƙoƙari ne zai yi ya bi dubarbaru da kwantan ɓauna da kisan matsorata a wancan lokacin.
Mm.
Saboda haka zai duba ya ga wane ne zai iya bi ta wannan hanya ɗin.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mai gudanar da yaƙi.
Yaƙi. Mm.
Maganar ya kai gurin ma'aiki yana nuna cewa baya da sauƙi.
Mm.
Saboda haka akwai da a ce wani ne da zai iya fitowa kila ya yi jur'a ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka fito da kanka mu yi.
Mm. Mm.
So wannan kaga shi ne zai iya, za a iya cewa la shi ya sani kaɗan bai da jaruntar da zai iya fuskantar ma'aiki. Saboda haka duk abin da zai yi yaudara ce ta yaƙi zai yi amfani da ita, wanda ya sani ya yi irin wannan baya da sauƙi akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan yasa ya fitar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun farko a cikin lissafi.
Lissafi, na'am.
Imam Ali alaihi salam shi ma ya faɗa salon yaƙin Imam Ali ne ba zai iya mamaye Imam Ali ba, tunda kowa da salon yaƙin da yake bi.
Mm. Mm.
In yana da wani abu da zai iya yi shine shugaba Hamza alaihi salam ya mamaye shi, shi ma ya faɗa gaba da gaba ba zai iya kashe shugaba Hamza alaihi salam ba. In yana da ƙarshen wani abu shine menene ya mamaye shi, la aƙalla salon da shugaba Hamza alaihi salam yake yi na yaƙi to zai iya ba shi damar ya iya mamaye shi.
Mm. Mm.
So wannan yasa ko sai ya zama babban abin da ya dame shi shugaba Hamza alaihi salam, wanda ba wai kila ya zo ne shugaba Hamza yana yaƙi ba ya fuskanci shugaba Hamza ta gaba ba, ta yanda ko da a ce mamaye shi ta gaba ya kashe shi, lala ba haka yi ba, saboda shi wa wannan ba ya da sauƙi da gaske.
Mm. Mm. Mm.
Tun da ko yaƙi mutum yake yi har a wancan zamanin ya sani cewa za a iya fuskantar shi ta gaba, za a iya fuskantar shi menene ta baya.
Mm. Ta baya. Mm.
Musamman ma shugaba Hamza alaihi salam ya sani ilmul yaqin da shi da Imam Ali alaihi salam, balantana mu tafi uban tafiya alkhatim, cewa mushrikan Makka ɗaya daga cikin waɗanda za su kashe su ga cewa sun ɗauki fansa akwai su a ciki.
Mm.
Wannan yasa yana cikin abin da Iskafi yake magana, ya ce wallahi shi in ana magana Imam Ali alaihi salam musamman a Badar da Uhudu kuskure ne fa a kawo wani sahabi a kiyasta so, saboda masu yaƙi ɗin su ne suke ganin in sun kashe ɗaya daga cikinsu sun yi nasara.
Mm.
Duk wani da ake faɗa fa an faɗe shi ne menene bayan waɗannan mutanen guda uku.
Mm.
Duk wani da suke ganin sun kashe a wannan lokacin ma dama ba ɗaya daga cikin waɗannan ukun ba ne, to suna ganin har yanzu ba su yi komai ba.
Ba su ɗauki fansa ba. Mm.
So a daidai wannan lokacin ana maganar wasu saɓanin waɗannan kawai wani abu ne da yake ya zaɓa mawaƙi'iya da dalilai menene ina tarihi sai kirkire kirkire kuma alhaku wal insaf.
Mm.
Almuhimmu Wahashi sai ya ga to yana da buƙatar ya samu wani abu da zai fake da shi wanda zai zama cewa ya ba shi garkuwa da shugaba Hamza alaihi salam ba zai iya ganin shi ba.
Na'am.
So daidai wannan lokacin sai wani ya fito ya nemi mubaraza ɗin shugaba Hamza, tunda yaƙin ya kace me sai yake neman shugaba Hamza da ya fuskanto shi.
Mm.
Shugaba Hamza alaihi salam sai ya fuskance shi, wanda suna ce sukan yi mishi, sukan kira shi da Ibnu Abdul Uzza. Shugaba Hamza ya kawar da shi. Bayan shugaba Hamza ya kawar da shi, yana tsaye a kan shi bayan ya gama kawar da shi. To ta wannan lokacin wasu ruwayoyin suka ce akwai mutum na biyu shi ma da ya zo ya fuskanci shugaba Hamza.
Na'am.
Shi kuma Wahashi ko dai ya ɓoya a bayan icce ko wani dutse haka, ta yadda shugaba Hamza alaihi salam bai ganin shi, sai ya zama ta baya kuma ya biyo ma shugaba Hamza alaihi salam.
Mm. Na'am.
So me yasa al'umman musulmi bayan Wahashi ya shahadantar da shugaba Hamza alaihi salam ba su yi ƙoƙarin ɗaukar fansa akan Wahashin ba sakamakon abin da ya biyo baya?
Na'am.
Wanda za mu yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, wanda Wahashi a ƙarshe kafin al'amuran su ƙara hargitsewa ya zama cewa ya koma gurin Hindu ta bashi kyautukan da za ta bashi da alƙawarin da ta yi mishi wanda in an koma Makka za ta cika mishi.
Na'am.
Wannan shahadar shugaba Hamza alaihi salam, ba na so in shiga nau'in irin kashin gillar da suka wa shugaba Hamza alaihi salam da kuma alƙawuran da ita Hindu ta yi da kuma anta shugaba Hamza alaihi salam da aka ɗauka aka kai mata. Wannan ba na da buƙatar in shiga bahasi akai. Almuhimmu shugaba Hamza alaihi salam ya yi shahada ne bayan yaƙi ɗin ya kace mai bayan kashe waɗannan maɗauka tuta ɗin.
Na'am.
Daga nan Al'umman musulmi sakamakon sun yi tun farko kafin yaƙi ɗin ya kace mi, mushrikan Makka sun yi rauni, da kuma yanzu bayan al'umman musulmin sun shigo, sun kakkashe wasu manya-manya daga cikinsu. Wannan ya sa hazima da rashin cin nasara ta haƙƙaƙa akan mushrikan Makka, ta yanda kowa ya kama menene gaban shi.
Gaban shi.
Ta yanda kamar yanda muka faɗa, sahabbai da yawa da suka halarci wannan yaƙin suna faɗa Hindu da al'umman musulmi wannan lokacin sun so da sauran matan su kama su a matsayin ribatattun yaƙi, za su kama su.
Na'am.
Wannan a dunkule za ka ce nasarar da al'umman musulmi suka haƙƙaƙa.
Na'am.
Illa bayan wannan nasara kuma sai rashin nasara ya biyo baya.
Na'am. Gafarta malam, kamun shiga shi magana kan abin da ya biyo baya bayan nasarar farko da abin da ke da alaka da abin da suka faru. Kun yi ishara da nuni akan cewa akan asasin alƙawura da Hindu ta yi da shi Wahashi na kashe ɗayan mutane uku, ko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko Imam Ali ko Wahashi. A nan gurin wani zai iya tambaya cewa wannan kashe su da take buƙata a ko ɗaya daga cikin waɗannan da take so a kashe, shin yana da alaƙa ne wala Allah da kasancewa su makusanta manzan Allah ko shi kan shi ma'aiki mai tsira da aminci, ba wai dan wani ƙoƙari da Imam Ali alaihi salam ya yi wala Allah a Uhud ba, la kasancewa shi jinin ma'aiki wala Allah dan ta ɗauki fansan ita ma abin da ya faru ga me yake da suna ga 'yan uwanta. Shin wannan ban san me su malam za su ce akan wannan ba.
Shi ka san wani lokaci Malam Shamsu, a wani lokaci in abu ya shafi Ahlul Baiti alaihi salam, wani zai iya kawo wannan uzuri din.
Na'am.
Kamar yadda wasu suke cewa Imam Ali alaihi salam yaro ne yana jin samartaka, shi yasa ya yi wannan rawa din.
Na'am.
Shi mutum na so ya yi tambaya mai kyau, yana da buƙatar ɗayan ɓangaren da yake so ya ɗauki fansa ɗin ya kalle akan wani asasi yake so ya ɗauki fansa.
Na'am.
Ba shi ya nema ma ɗayan ɓangaren dalilin da yasa yake so ya yi aiki ba.
Na'am.
Wanda kuma da yawa za ka ga in abu ya shafi Ahlul Baiti alaihi salam ko ya shafi wasu da ake so a kare mu, wani lokaci malamai sukan ɗaukan makansa aiki, abinda muke ce mata biririn aiki.
Na'am. Mm.
Dalilin da yasa aka yi aiki mai magana bai sani ba, yanzu yana so ya musuluntar da aikin, ya gyara aikin, ya wanke aikin, ya tsarkake aikin, sai ya rinka kawo menene ihtimalat.
Mm. Mm.
Ina ganin kaza ne, ai kaza ne.
Mm.
Wanda kafin mutum ya tafi ihtimalat din, su masu aikin wacce ta ba da aiki din, akwai buƙatar ya zama cewa a abin da tarihi ya naƙalto muna, me take gani da yasa ta yi wannan aiki din.
Mm. Na'am.
Kaɗa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wanda zai, kowa ya sani me yasa take so a kashe ma'aiki.
Mm.
Imam Ali alaihi salam me yasa? Saboda mafi yawan waɗanda aka kashe a yaƙin Badar mun tabbatar su a suka kashe su, Imam Ali da shugaba Hamza alaihi salam.
Imam Ali. Mm.
Ƙari akan wannan, ba kawai kashewa ba, la sun sani shugaba Hamza da Imam Ali suna daga cikin turakan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake dafawa.
Mm. Mm.
Wannan yasa guri mai haɗari, wannan yasa Badar da aka je ma'aiki da suwa ya fara, da waɗannan dangin nashi ya fara, ba kuma kawai saboda suna dangin shi ba, la ya sani cewa suna da rawa da za su iya takawa na fitar da menene kitse wuta in sa hatta a biyar.
Mm. Musulunci daga kunya.
Musulunci daga kunya.
Mm.
Wanda taɓa su ta sani cewa yanzu kai tsaye taɓa ma'aikin ne da musulunci, amma ba kawai saboda suna jini na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Jinin ma'aiki ba. Na'am.
La ta sani in an taɓa su da gaske an taɓa musulunci ne.
Mm.
So wannan yasa sannan suna da rawa da suke taka. Wannan yasa lokacin da shugaba Hamza yana nan ba wani mai tarihi ko shi wane ne wanda zai faɗi yaƙoƙin da aka yi wanda ba ce sai ya ce shugaba Hamza ya taka rawa a gurin.
Na'am.
So wani wasu ƙarfi ne na al'umman musulmi da ta sani cewa in aka taɓa ɗaya daga cikinsu to al'umman musulmi za su san an taɓa su.
Mm.
Ba mujarradin jini ba ne.
Mm.
Wannan yasa bahasin takacukar a ciki da malamai suka ruwaita ba magana saboda suna da alaka da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
La, yana da alaka da matsayinsa a musuluncin. Wannan shi yasa Iskafi yake cewa musulunci a wannan lokacin mutum nawa ne? Mutum uku ne. In zan karanta ibada jejen kuna maganar musulunci a wannan lokacin mutum uku ne: manzon Allah, Imam Ali, shugaba Hamza alaihi musallam. Wannan yasa su kansu makiya musuluncin suna ganin in sun yi galaba a kansu, to sun yi galaba akan menene?
Musulunci.
Musulunci.
Na'am.
So wannan wani lokaci wanda bai ba ya bibiya ba ne, ko kuma yana so ƙiyayya shi da Imam Ali alaihi salam, ko da bai sani ba ta rufe mishi idanu, zai iya wannan tabriri din ya ce ai saboda kamar yadda suke cewa manzon Allah ya fito da Imam Ali saboda a ranar mubahala saboda suna yan uwan shi.
Mm. Mm.
Sun manta da aya din ba ta da wani alaka da yan uwantaka fa, ba ta da wani alaka da yan uwantaka.
Mm.
So almuhimmin da wannan yasa a baya mun karanta baitukan da ta yi ai ita Hindu, wanda yake nuna Imam Ali duk shi ya kawar da waɗannan mutanen nata.
Mm.
Ƙari akan wannan, shi kan shi daga cikin dalilan da yake nuna Imam Ali ya kashe waɗannan maɗauka tuta ɗin, ya wannan makhazumawan suka yi mu'amala da Imam Ali daga baya.
Mm.
Saboda ai duk wanda ɗaya daga cikin abin da yake nuna ma Imam Ali waɗannan manya-manyan su shi ya kashe su, yanda suka yi mu'amala da shi daga baya.
Mm.
Ta yanda har bayan wannan Uhudin da ya auku ƙarshe Banu Umayya ai ba su samu salama ba.
Mm.
Sai da suka yi ta ƙirƙira ma Imam Ali alaihi salam matsaloli.
Na'am.
Wanda yake nuna cewa da gaske waɗannan kakannin nasu Imam Ali alaihi salam ya kawar da su.
Ya kashe su. Mm.
Bayan ma musuluncin ya riga ya tabbata ya yi ƙarfi.
Mm.
Amma sai da suka nemi menene? Bal Yazidu ma sai da ya menene, ya alfahari da kashe Imam Husaini da cewa fansar Badar ce yake ɗauka.
Mm.
So wannan kaga wani abu ne da dalilai na tarihi suke tabbatarwa.
Na'am.
Daidai al'umman musulmi sun dira akan mushrikan Makka ɗin da abubuwan da suka auku. A bisa ɗabi'a dole ya zama cewa mushrikan Makka an yi galaba a kansu, da kuma rawar da su al'umman musulmin suka taka bayan kashe waɗannan maɗauka tuta ɗin da halbin waɗanda suke akan Jabalu Ainin suka yi. Sai ya zama mushrikan Makka sun watse sun dare, ta yadda ta kai ga al'umman musulmi sun fara menene kwasar ganima.
Mm.
Mushkila ta asasi, akwai abubuwa da yawa da aka faɗa a nan cewa wane da ya fito, wane ya kawar da shi, kaza ya auku kaza.
Mm.
Wannan duk ba ma da buƙatar mu yi ishara da nuni akai, musamman da ya zama muna ishara ga muhimman abubuwa ne.
Na'am.
Wanda babu shakka babu kokonto al'umman musulmi bayan da za a yi a game wannan gamewar wai a ci ba su kashe mushrikai ba.
Kafirai ba. Na'am.
La, wannan wani abu ne da ba zai yi wa hankali salimi ba zai karɓe shi ba. Wannan yasa suka gudu, al'ummar musulmi suka ci gaba da kwasar ganima. Mushkila ta asasi ina take? Waɗanda suke kan dutse sai suka yi saɓani cewa akwai buƙatar fa a sauko.
Mm.
Me yasa suke buƙatar a sauko? Suna jin tsoron ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauki ganima ta zama tashi.
Mm.
Zai zama ce su da suke saman dutse ba su da komai.
Ba su da wani abu. Mm.
Wannan tun daga wannan tunanin za ka ga menene an samu matsala.
Mm.
Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu menene akhirah.
Akhir.
Ma kana nabiyyin an yaghulla. Suna ganin cewa menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya cewa duk wanda ya ɗauki ganima ta zama tashi. Wannan kaga shi ya lissafin su yake.
Na'am.
Muka zo magana Iskafi, Imam Ali shi kashewa yake bi ya tafi ya bar shi, bai tsaya ɗaukar ganima.
Mm.
Wanda Iskafi yana ƙayasa Imam Ali ne da waɗanda in sun kashe za su tsaya ɗaukar ganima. To yanzu in zai ƙiyasa shi da waɗanda suke kan dutse fa, su ba su suka yi kisa ɗin ba, amma suna ganin za a zo a kwashe ganima a farsu.
A barsu.
Wani ba'alin sahabbai ɗin yake cewa la, mu ba za mu sauka ba, ma'aiki ya ba da umarni kar mu sauka, wanda malamai suke cewa adadin su ya kai 10, wasu suke cewa ya fi 10, wasu suna cewa ƙasa da 10 ne. Almuhimmin adadi ne da bai da yawa.
Mm.
Sai Suka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce karfa mu sauka akan dutsen nan.
To wanda suka tsaya ɗin duk yanda yanayi ya kasance.
Duk yanda yanayi ya kasance, me yasa za a sauka? Mafi yawan ya zama cewa sun sauka.
Na'am.
Dama kamar yadda muka yi ishara, dole a bisa ɗabi'ar yaƙi mushrikan Makka suwa wannan mahaya dutsen ɗin lissafi.
Na'am.
Tunda yana ɗaya daga cikin hanyar da in suka samu dama za su iya mamaye al'umman musulmi. So dole su yi ƙoƙarin ya za a yi mu mamaye al'umman musulmi ta wannan hanya ɗin.
Musamman la'akari da rukushin da suka samu a karon farko.
Yawa. Ko ban da ma rukushi, tun farkon yaƙi ɗin suna zuwa suka kalli fili ɗin, za su ce in muna so mu mamaye al'umman musulmi shine ta wannan dutse ɗin.
Sun shirya ma wannan.
Saboda haka muna da buƙatar mu kawar da masu harbi a nan gurin saboda su iya samun menene damar mamaye al'umman musulmi. So wannan dole ya zama a lissafi, kuma a lissafin su sun lissafa da Khalid ibn Walid da runduna.
Na'am. Mm.
Saboda haka lokacin da Khalid ya dubi cewa an samu saɓani,
Mm.
wannan ɗaya daga cikin abin da yake karya ƙarfin mutane ko su wane ne, saɓanin cikin gida. Duk koyan da 'yan gidan suka ɗauki saɓanin mai sauƙi, yana ruguza al'umma.
Na'am.
Kuma wannan ƙa'ida ce ta rayuwa. Saboda ƙarfi yana zai zama cewa ya ragu ne.
Mm.
Duk koyan da kuka kai gurin ƙarfi, madamar kuka bari saɓanin gida ya yi saɓanin da maƙiyi, zai zama yanzu kun buɗe ma maƙiyi menene kafa.
Kafa.
Abin gane da Malam Bahaushe yake cewa sai bango ya tsaga.
Na'am.
Saboda haka yana tsagawa, so yanzu wannan tsagawar da ya yi, mai shigowa zai shigo.
Mm.
Kuma ba yadda za a yi a haɗa bango kafin ya tsaga da bayan ya tsaga.
Ko da ko an face shi.
Ko da ko daga baya an dawo an yafi juna an shirya. Abin gada Bahaushe yake cewa ba a ɓari a menene kwashe da ka.
Mm. A kwashe.
Saboda haka maƙiya ko da yaushe, maƙiyan nan ba dole wai ina nufin maƙiya addini wala, ko da a ƙaddara mumine ne suke so su amfana da saɓanin wani, yaushe za su iya amfana da shi? Sun samu sai da suka ga an yi saɓanin suke so su shigo cikin saɓani su amfana da shi. Almuhim, wannan saɓanin su Khalid sai suka fahimci cewa yanzu suna da dama guda biyu.
Na'am. Mm.
Na farko, yanzu al'umma sun shagaltu gurin kwasar ganima,
Mm.
ka annahu an gama yaƙi. Wannan shi ma mushkila ce ta asasi da ba sa da buƙatar su shigaltu da kwasar ganima, suna da buƙatar su bari yaƙin nan a kammala shi ka cokar. In an kammala ganima za su ɗauka, sannan su zo su ɗauki ganima.
Na'am.
So mushkilar farko an shagalta. Na kan dutse da suke hana su Khalidu mamaye al'umman musulmi sun yi saɓani, mafi yawa sun tafi zuwa kwanan mai kwasar ganima, ta yadda waɗanda suka rage ba su da yawa.
Kwasa ganima. Mm.
Kawai sai suka mamaye su ne. Suna mamaye su ya zama cewa sun kashe duka. Suna kashe duka, wannan yana nuna cewa al'umman musulmi zai zama cewa ga maƙiya sun fuskanto su ta baya. Saboda haka wannan baka tsammani, kana tsammanin ka riga ka yi nasara, kawai sai ka ga wani hari da baka zato da tsammani, shi ma yana samar da abin da ake kira da menene, irbaki.
Mm.
Zai rudar da mutum.
Ruɗewa. Mm.
Kamar yadda in aka kai ma mutum hari bai zato da tsammani, zai kafin ya taso daga mamakin an kai mishi hari, da kuma in an kawo mishi lokacin da yake ganin ya riga ya yi nasara fa, shi ma dole sahu ya hargitse.
Mm.
Wannan ya sa menene sahun al'umman musulmi ya hargitse.
Na'am.
Wannan kuma ɗabi'a ce, kuma kamar yadda muka faɗa, ba wani abu ba ne da yaƙoƙin nan an yi sa akan asasin ma'ujiza ba, la, akan lissafi na ɗabi'a aka yi su. Da gaske wani gurare Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba da damar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amfani da mu'ujiza.
Mm. Na'am.
Wannan bisa ɗabi'a dole ya hargitsa lissafin al'umman musulmi.
Mm.
Ƙari akan wannan, musamman ma wancan lokacin ba akwai kayayyaki ba ne kila da za a ce akwai kayan sawa kala ɗaya na al'umman musulmi, makiya suna da kala ɗaya, ta yadda musulmi zai iya gane wane ne musulmi, ta yadda zai iya gane wane ne makiyin shi.
Mm.
Ƙari akan wannan, a ɗaya daga cikin mushrikai ya kashe Mus'ab, wanda Mus'ab yana cikin waɗanda Yake ba da kariyar da ba zai bari a kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
Wanda ya kashe shi sai ya ɗauka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shahadantar, sai ya zama cewa ya kira da ƙarfi cewa ya kashe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Wannan sai ya zama cewa dama zai ƙara ma mushrikai jur'a da ƙarfin hali cewa ya shi kenan sun ci yaƙi.
An gama. Mm.
Al'umman musulmi shi kuma menene zai ƙara menene?
Rauni.
Raunata su. Wannan abubuwan ka tattara su ne suka janyo rashin cin nasara bayan nasara. Yanzu me ya rage? Sai guduwa. Sai ya zama sai guduwa. Illa a bayanin guduwa ɗin ba ina so in shiga bahasi su wane sun gudu ila akirar ka'ima la ni bai cikin abin da yanzu ne yake muhimmi a gurina.
Na'am.
A nan ya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance shine muhimmi
Bayan afkuwar wannan yanayi.
bayan aukuwar wannan yanayi ɗin.
Mm.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa bayan wannan kiran da aka yi aka ce an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahun al'umman musulmi ya hargitse, masu guduwa suka gudu.
Na'am. Mm. Mm.
Ma'aiki wannan gurin da yake bai ɗaga ba. Saboda haka ba mu yi imani nesa ko a kusa wai ma'aiki ya bar wannan gurin ba.
Mm.
Da gaske daga baya Imam Ali da Nana Fatima salamullahi alaiha da ta shigo maidan, illa ya aka yi ta zo maidan, wannan shi ma bahasin shi nan gaba za mu zo, sun ɗauke ma'aiki daga nan gurin. Amma shi ma'aiki da ƙafar shi ya taka ya bar gurin da yake da sunan wai ya ɗaga ba na ba da kariya ba, ma'aiki bai ɗaga daga gurin da yake ba.
Na'am.
So duk wani abu da yake nuna cewa ma'aiki kila ya ja baya ya tafi zuwa kogon da yake dutsen Uhud, la mu ba mu yi imani da wannan ba. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ma'aiki wannan gurin da yake koda da sunan cewa ja daga baya da rago ba tsoro ba ne, ma'aiki bai yi ba.
Na'am.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, da gaske sun kai jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ba wata gaba daga cikin gaɓoɓin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da za a ce sun yi mata lahanin da ta zama naƙisa. Da gaske sun kai jikin ma'aiki, wasu ruwayoyi suna faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya suma, amma bai bar wannan gurin da yake ba. Sannan kuma ba wata gaɓar shi a jikin shi da za a iya cewa wai ta samu matsala. Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wannan yasa ma'aiki bai bar duniya ba wata yanda za a ce face dukkan gaggan jikin shi yana menene salimi.
Mm.
Ya da gaske a fuska akwai gurin da za a ce wannan sun yi mishi wannan sara din. Almuhimmu ba ana cewa ba su kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, sun kai. Malamai za su fi gano me nake so in yi inkari a nan gurin da nake faɗar abin da Imam Sadiq ya faɗa. Na farko ina so in ce ma'aiki bai bar gurin ba, ba wani kogo da ma'aiki ya ja baya ya tafi ya zuwa gare shi, la babu.
Na'am.
Wannan gurin da yake a nan gurin yake. Na biyu, a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gaske sun kai mishi hari, amma ba wata gabar da za a ce yanzu ta kare yanda wasu ruwayoyi suke nunawa ba.
Mm.
Wannan kuma Imam Sadiq alaihi salam wani ne ya zo yana tambayar shi yana cewa an ce ma'aiki ya tafi zuwa kogo, ya ce la, ma'aiki bai daga daga wannan gurin ba. An ce an karya mishi guri kaza, Imam Sadiq yake cewa karya ne, ba wani gurin shi da aka karya.
Na'am.
Da gaske sun kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan fa aka zo aka tambayi ma'aiki, mala'iku suka kawo ɗaukin cewa wace addu'a za ka yi ma waɗannan mushrikan, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ka shirya al'ummata.
Mm.
Wannan yana nuna gayar menene rahama ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Rahma.
A jikin shi suka kai, amma a wannan lokacin fatan menene shiriya yake musu.
Shari'a.
Lokacin da ya zama cewa an dare, daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara kiran waɗanda suka gudu Cewa ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, ina wane, ina wane, ina wane, ina wane. Ya zama cewa Maulana na na yaran masu ruwaya, wasu daga baya sun dawo, la wasu sai bayan kwana 3 Maulana ya zama cewa sun dawo, ana da buƙatar shiga wannan bahasi din.
Na'am, gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo sai su malam su dora daga inda suka tsaya insha Allah.
To insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan asalin maudu'in mu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Wannan lokaci ne na kiraye-kirayenku da karɓan sakonninku. Muna sauraron kiraye-kirayenku da kuma sakonninku insha Allah. Muna fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmu kuma Allah, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi dora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, kafin masu lokaci su karɓi lokacinsu, na faɗa muhimmi a nan ba shine suwa suka gudu ba. Muhimmi suwa suka tsaya shine muhimmi. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hadda sunaye yadda malamai suka ruwaita a tarihi, yana wane wane na wane na wane. Wanda ƙarshe dai bayan al'umman musulmin sun watse, akwai wani ba'ali na sahabbai da suka tsaya.
Na'am.
Mutum na farko Imam Ali alaihi salam, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Ali alaihi salam yana kusa da ma'aiki ɗin. Wasu rawayoyin suna cewa ma'aiki da ya juyo sai ya tarar da Imam Ali. So sai yake ce ma Imam Ali alaihi salam, tunda a bisa ɗabi'a masu kawo hari ɗin ba wai tafiya za su yi ba, tunda yanzu suna ganin su suka yi galaba. Tunda su suka yi galaba, wannan yana nuna cewa za su yi ta ƙoƙarin abin da zai sa ya zama cewa sun haƙƙaƙa nasara.
Na'am.
Wannan yasa sai ya zama dar rundunar da ta taso, Imam Ali alaihi salam yakan ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ce ma Imam Ali alaihi salam ya fuskance ta.
Na'am.
Kuma ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya fuskance ta. Akwai lokacin da kusan zaka iya cewa runduna ce ta mutum 50, ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya fuskance su. Haka dai duk lokacin da aka zo kawo hari, Imam Ali alaihi salam yakan fuskance su. Har sai da ta kai Jibril alaihi salam yana ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wace irin sadaukarwa ce Imam Ali alaihi salam yake yi?
Na'am.
Ma'aiki yake ce ma Jibril, ya ko ba zai yi haka ba, wa huwa minni wa ana minhu. Sai Jibril yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ana minkum. Daga nan sai aka je ana la saifa illa Zulfiqar wala fata illa Ali. Wanda wani ba'alin ruwayoyin yana cewa Zulfiqar dama takobin ma'aiki ne, ba na Imam Ali alaihi salam ba ne.
Sallallahu alaihi wa
Da ya zama Imam Ali harin da ake kawowa da kariyar da yake badawa, ƙarshe ya zama cewa takobin shi ba zai iya yin wannan aikin ba, ma'aiki ya ɗauko Zulfiqar ya ba Imam Ali alaihi salam. Wanda kamar wala Allah nan gaba za mu yi ishara da nuni, ɗaya daga cikin abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake alfahari da su akwai cewa wala fata illa Ali. Da yasa ma'aiki yake cewa ni ne fata, ɗan fata kuma ɗan uwan fata. Aka ce ya aka yi ka zama ɗan fata? Ya ce ai ni jinin Annabi Ibrahim ne, wanda aka ce mun ji wani saurayi da ake kira Ibrahimu yana kaza. Ya aka yi na ɗan zama ɗan uwan saurayi? Shine la fata illa Ali, la saifa illa Zulfiqar, wala fata illa Ali. Wanda malamai sun yi ishara da nuni da cewa musamman Malam Iskafi yake cewa isnadin wannan Ruwaya ɗin cewa la fata illa Ali, la saifa illa Zulfiqar wa la fata illa Ali, isnadi ne ingantacce. Yanzu fa'ilan ba shi nake so in yi ishara da nuni ya zuwa gare shi ba. Muhimmi cewa Imam Ali alaihi salam yana cikin waɗanda suka tsaya suka ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya.
Kariya. Na'am.
Wanda kafin nan ba iya Imam Ali alaihi salam ba ne, akwai waɗanda suka tsaya a wannan lokaci ɗin wanda adadin su baya da yawa, waɗanda su ma suka ba da kariya.
Na'am.
Wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya suka ba da wannan kariya ɗin, akwai Abu Dujana, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa cewa yana daga cikin waɗanda a wannan lokaci ɗin ya zama cewa sun iya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kariya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai mace mai suna Nusaiba, wacce ita ba yaƙi take yi ba, tana kamar harkar lafiya take yi da kula da waɗanda aka ji ma rauni.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita ma a daidai wannan lokaci ɗin tana cikin waɗanda ya zama cewa ta iya ba da kariya.
Na'am. Na'am.
So akwai wani adadi kaɗan daga cikin sahabbai waɗanda daidai wannan lokacin sun yi rawar gani kuma sun ba da gudunmuwa sosan gasken gaske gurin kare ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a ƙarshen al'amari ya zama cewa iya Imam Ali alaihi salam ya rage, wanda za a iya cewa gashi yana ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya.
Na'am. Na'am, gafarta malam, afwan, kamun ci gaba za mu so mu karanta ma masu kallon mu ita nambar da za a same mu da ita ta kira insha Allah. Zan karanta ta kamar haka: 009. To muna da waya, gafarta malam, insha Allah.
Lokacin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ta yanke, gafarta malam. Insha Allah za mu karanta wannan namba ɗin domin kira. 0098910252700 5. Zan maimaita wannan namba ɗin domin kira insha Allah. 0098910252700 5. Muna fatan kiraye-kirayenku insha Allahu da kuma sakonninku ta WhatsApp. Na'am, gafarta malam. Muna da kira a phone.
Yawa shi lala mushkila lokacin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ta yanke, ba mu sani ba idan daga gare mu ne sai ya zama na cewa an duba, in kuma network ne, saboda ya zama na cewa kira na biyu kenan yana yankewa insha Allah. Na'am, gafarta malam.
Yawa, so akwai wani ba'ali na sahabbai da ya tsaya, musamman duk wanda ya bibiyi musamman al'umman musulmi.
Muna da kira, gafarta malam.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah karim, kamar sautin ya shigo kuma ya yanke.
Eh, to ita ma ta yanke. Insha Allah muna fatan sake gwadawa insha Allah. Na'am, gafarta malam.
Babu shakka, babu kokwanto. Muna da kira ne.
To muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na muna muku barka da zuwa a Wilaya TV.
Allah karim, malam shi ma yanke.
To ta ƙara yankewa ita ma. Insha Allah muna fatan za a ƙara gwadawa, wala Allah akwai matsalan network a yau. Na'am, gafarta malam.
Yawa shi babu shakka al'umman musulmi dama dole su yi tuntuba, tunda dole wannan yasa da wanda yake so da wanda baya so in ya zo maganar Uhudu dole ya ambaci cewa wasu sun gudu, wasu sun tsaya. Illa ɗabi'a dole mutane su so su san su wane ne suka tsaya a bisa ɗabi'a.
Kamar yadda wala Allah za su so su san su waye suka gudu shi ma.
Eh, wannan za a iya samun wanda yana so. Illa kawai shi a nan gurin bahasi ai dole ya tashi, kuma musamman ma wasu manya-manya ne malam Shamsu. So ba kowa ne zai buɗe bahasin waye suwa suka gudu ba.
Na'am. Na'am.
Musamman waɗanda wasu manyan kwana uku suka yi malam Shamsu ba su dawo ba.
Na'am. Wanda kuma a tarihi wannan ya tabbata.
So kaga baya ya tabbata baya da daɗi ne malam Shamsu. So bahasin waye gudu baya da daɗi.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na muna muku barka da zuwa. Bismillah, malam na jin ku.
Okay.
Ba ma jin.
Kamar
Yawa malam, muna jin ka malam, bismillah.
Hello?
Alo, muna ji malam, bismillah.
Hello?
Idan kuna jin mu muna jin ku, ba mu san ko za a saurare mu ta TV ba. Bismillah, malam na jin ku.
Okay ta. Na kashe TV.
To bismillah malam, malam na jin ku, bismillah.
Yawa, ya yi kyau
Na kashe TV ba baya yi.
Na malam, muna jin ku, bismillah, su malam na jin ku.
Ka saurare mu ta waya haka yake so ya ce.
Ku saurare mu ta waya, malam na jin ku, bismillah.
Ya yi kuskuren tuntuɓen harshe ne.
Eh.
Hello?
Na'am, gafarta malam, muna jin ku, bismillah, su malam na jin ku.
Okay, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah yana da tambaya ne akan wani malami na sunna da na ji yayi bayani akan Shi'a, kan cewa a Shi'a ba su yarda da cewa ana sallan Juma'a ba. Shin me gaskiyan wannan magana? Haka ne a Shi'a sallan Juma'a ba wajibi ba ne?
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne.
A taru a masallaci a yi sallah?
Duk da bai da alaka da maudu'i ma, amma ga su malam na baku amsa.
Ba gaskiya ba ne, Sallar Juma'a wajiba ce. Illa kawai tana da sharuɗa, wani lokaci ya zama wajibi ikhtiyari, wani lokaci ya zama ba wajibi ce ikhtiyari ba, ta wuce nan. Illa tana da sharuɗan da take buƙatar ta cika kafin ta zama wajiba, sawa'un wajibar da take ikhtiyari ko wajibar da ba ikhtiyari ba. Amma sallar Juma'a ba wani musulmin da ya isa ya inkarin zaman ta wajiba. Sai dai kawai bahasi na sharuɗa sun cika ko ba su cika ba, menene da menene sharaɗinta, menene da menene ba sharaɗinta ba.
Na'am. So muna fatan insha Allah mai tambaya sun ji wannan amsa din, duk da bata da alaka da bahasin mu, amma dai su malam sun amsa insha Allah. Muna kuma godiya sosai da kiran ku da kuma tambayan ku. Allah ya saka da alkhairi. Idan kuna da wasu tambayoyin kuma insha Allah za ku iya yi.
So muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, musamman ma yanda ya yi shine ka'ida.
Na'am, gafarta malam.
In an ce ka ce, to a tuntuɓe ka aji cewa eh da gaske ne ka faɗa ko baka faɗa ba. In mutum ya faɗa kuma menene ya faɗa ba mushkila lokacin.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa Alwilaya TV Hausa. Afuwan, dawa muke magana? To kiran ya katse, muna fata za a ƙara gwadawa insha Allah. Na'am, gafarta malam.
Sai yawa to shiyar da yake tana da alaƙa da program ɗin Malam Ibrahim Abdallah ne.
Na'am.
Na hukunce-hukunce. So in amsar da na ba da ta wadatar to alhamdulillah, in bata wadatar ba so ranar Alhamis zai iya wajaha ma Malam Ibrahim Abdallah tambaya ɗin, in ta kama ya samu lokacin da zai bashi amsa, ya danganta da shi yadda Malam Ibrahim Abdallah ya gani. Almuhimmu ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ƙarin bayani wannan yana hannun Malam Ibrahim Abdallah a bahasi na hukunce-hukunce.
Na'am, walala za su iya kira ko kuma su turo da sako sai ya zama cewa su malam ɗin sun ba da amsa ɗin.
Ko ya turo da sako sai ya zama shi Malam Ibrahim Abdallah ya ba shi amsa.
Na'am.
Almuhimmu Malam Shamsu, bahashin suwa suka gudu bahasi ne da baya da daɗi insafi, kuma ni ba shigar shi zan yi ba. Muhimmi abin da ya dame ni suwa suka dake.
Suka dake, na'am.
Wannan illa kawai wasu ruwayoyin za ka ga sahabban sukan tambayi waɗanda ba sa nan aka yi a yaƙin Uhud ɗin, sukan tambayi labarin menene ya auku. Ɗaya daga cikin mai ba da labarin ya faɗa shi yana cikin waɗanda suka gudu, saboda haka ba zan faɗi sunan shi ba. Ya faɗa da arangama ta yi arangama, shi ma yana cikin waɗanda suka gudu. Yake cewa waɗanda suka tsaya daga ciki akwai Imam Ali alaihi salam, sannan akwai Abu Dujana al-Ansari, sannan akwai Sahal ibn Hunayf, waɗanda suka tsaya suna baiwa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya.
Na'am.
Wanda kuma mushrikan sun yi yawa, da suka yawaita wannan a bisa ɗabi'a kaga iya aikin da yake gabansu na ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya wani abu ne da yana da yawan gaskan gaske. Wannan yasa har ta kai ga ita Nusaiba da ba tana cikin masu yaƙi ba ne, tana cikin masu ba da harkar lafiya in sa hatta abiyar. Ita ma har ya zama cewa sai da aka wayi gari ita ma tana ba da gudunmuwa, wanda ƙarshe masu ba da gudunmuwa ɗin Wasu sun ji rauni ne, raunin da ba za su iya ba da a gudunmuwa ba, wanda ƙarshe aka waye gari iya Imam Ali alaihi salam ya yi saura.
Mm.
Wanda shi ma ba wai bai ji rauni ba ne, kamar yadda aka ruwaito cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan nan da ya zo da Imam Ali, a jikin Imam Ali akwai rauni sama da 60,
Mm.
kama daga abin da ya shafi suka, sara, jifa, a harbi. Wannan a jikin shi sai da aka samu rauni sama da 60,
Na'am.
wanda a bisa ɗabi'a ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma an kai ya zuwa ga jikin shi.
Mm.
Illa wasu ruwayoyi suna nuna a daidai nan gurin so akwai buƙatar mu'jiza ta yi aiki.
Mm.
Banda gudunmuwar Imam Ali alaihi salam da gaske kuma an kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma Allah ya ba shi kariyar da kuma ba zai yi ya zama ya yi shahada a wannan lokacin ba.
Mm.
Wannan yasa wasu ruwayoyi suna faɗa Jibril alaihi salam bai gushi yana tare da ma'aiki ba har ma'aiki ya zama ya koma Madina.
Muna da kira kafar malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa. Afuwan da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na muna jin ku idan kuna jin mu.
Kuna kira daga Oturuki.
Daga Potiskum.
Ina yi
Malam Yusuf Potiskum, muna muku barka da zuwa. Bismillah malam, na jin ku.
a Malam Didi
To muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
da sauran masu gabatarwa.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. To malam mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To Malam Yusuf, wayan ku ta yanki, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Su malam suna godiya akan wannan kira naku da kuma gaisuwa. Muna fata insha Allah za a ƙara gwada kira din. Na'am gafarta malam.
Wani ba'alin ruwayoyi kamar yadda na faɗa sun ce Jibril alaihi salam bai gushe ba yana tare da ma'aiki har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma Madina.
Mm. Mm.
Wanda kaga waɗannan sahabban da suka dake sun sauke takalifinsu.
Mm.
Wanda akwai abubuwa da yawa da suka auku. Ɗaya daga ciki, Imam Ali alaihi salam ba wani yanayi da Imam Ali alaihi salam ya taɓa samun kanshi a rayuwar shi da jaruntar shi wanda yake da wahala irin wannan yanayi ɗin da ya tarar da kanshi.
Mm.
Shine mafi yanayi mafi wahala a gurin Imam Ali alaihi salam da ya samu kanshi a wannan lokaci ɗin.
Na'am.
Da zai zama cewa maƙiya sun yawaita, ba kawai kuma yawaitar su ba, kaiwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm.
Wannan wani abu ne da a bisa ɗabi'a ba wai iya Imam Ali da yana nan abin ya auku ba, la har al'ummar musulmi. Wannan yasa malaman wani lokaci in sun zo suna faɗar kawai sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba kowane malami ne yake tsayawa ya siffanta ya wannan gurin ya kasance ba, musamman irin yadda suka kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Na'am.
Wannan yasa yake cewa Imam Sadiq alaihi salam yana cewa har da wannan rigar da aka kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata riga ce da ta wanzu. Wato kawai ma'aiki bai yi saurin rabuwa da wannan riga ɗin ba. Riga ce da ma'aiki yana da buƙatar ya barta a matsayin tarihin abin da aka yi mishi a wannan lokacin. So shine mafi girman yanayi da bajinta da jarunta da Imam Ali alaihi salam ya samu kanshi.
Na'am.
Wani a dunkule akwai abubuwa da dama da malamai suka ambata akan wannan al'amari din, wanda muna da rai da lafiya kan zuwan Nana Fatima salamullahi alaiha zan jingine shi sai bahasi na gaba ya zama cewa na yi ishara da nuni ya zuwa ga halartowar Nana Fatima salamullahi alaiha a wannan muhalli ɗin yaƙi, wanda kuma wani abu ne da dukkan malamai sun yi ishara, illa wasu sun dunkule halartowarta, wasu kuma sun wasa a bayanin halartowarta. Amma za ka iya cewa halartowar Nana Fatima a wannan gurin muttafaqun alaihi ne, wanda a dunkule ya zama cewa su suka iya kama ma'aiki aka tafiya zuwa ga wannan dutsen da wasu suke cewa ma'aiki ya ja baya zuwa wannan dutsen. La, ma'aiki ba baya ya ja ba, bayan an kori mushrikan Makka ɗin ne sun juya, daga baya ne ya zama cewa ma'aiki an An zo da shi a nan guri ɗin bayan zuwan ita na Fatima salamullahi alaiha. Akwai wani bahasi a nan da malamai suka kawo cewa a ƙarshe me yasa mushrikan makanto suka juya?
To gafarta malam, gashi kuma lokaci ya riga ya mana halin shi.
La mushkila, muna da rai da lafiya sati mai zuwa.
Idan Allah ta'ala yana mana zama na gaba, sai ya zama na cewa su malam sun dora inda suka tsaya. Muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.